اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya azurta mu da ziyara ɗaya daga cikin mataimaka Imamu Ali alaihi salam, wanda kamar yadda dukkaninmu ɗaliban ilimi ne, muna da ɗan dai wani ma'lumat akan shi wannan bawan Allah wanda muka zo marƙadin shi, muka zo ziyara, wato Maisam Tammar. Shi yana daga cikin zaɓaɓɓun sahabbai na Imamu Ali alaihi salam, wanda suke su ne 'yan amutu na Imamu Ali, wato Imamu Ali ya yarda da su, wanda har ya keɓance su da wasu sirrika nashi. To Maisam Tammar yana daga cikin wanda shi mazauni ne na wannan gari na Kufa. Ya shahara da Maisam Tammar. Dalilin da yasa ake kiran shi da Maisam Tammar, wato ya an abin nan ɗin sunan ne daga sana'an da yake, wato shi mutum ne da ya shahara da sai da tamr, wato dabino, a nan garin Kufa. To kuma an san shi dama a kan biyayya 100% ga Imamu Ali alaihi salam. Sannan ya kasance mutum ne wanda yake Imamu Ali ya keɓance shi da wasu ilmoma wanda suke an kakkawo wasu a cikin littafi, amma a ciki akwai ilmul balaya wal manaya. Sannan shi Maisam Tammar Allah ya bashi tsawon rayuwa, za mu iya cewa ya yi samu dogon rayuwa, kuma ya ci gaba har bayan wafatin Imamu Ali alaihi salam yana da'awa da isar da saƙo na Ahlul Bait alaihi salam, wanda sanadiyan wannan tsayuwa akan wannan matafiyan ne har ya kai ma ya wafati, ya zama aka yi mai abin da aka mai, wanda ya sa duk da dama cewa Imamu Ali alaihi salam tun kafin abin ya faru da shi, Imamu Ali ya yi mai bayanin cewa gashi za a yi mai kaza da kaza, ya ba shi labarin cewa ga irin kisan da za a yi mai, za a soke shi a jikin icen dabino, a yi mai musula da sauransu. To ilai ko abin da ya faru kenan a bayan hijira na da shekara 60, kafin gab da waƙi'an Karbala wanda aka yi shahadantar da Imam Hussein alaihi salam. To gab da 'yan kwanaki ne shi aka fara da shi, saboda an yi ƙoƙarin an kira shi, shi wannan mai shugaba na wannan lokacin na Umayyawa, akan ya dakatar, ya daina faɗin falala na Ahlul Bait alaihi salam, kuma ya zo ya mubaya'a. Ya nuna ya yi rafdin wannan, ya ƙi. To saboda haka sai suka sa aka zo aka kama shi, aka soke shi, aka yanke hannun shi, aka yanke harshen ɗin shi, saboda irin isar da saƙo na Ahlul Bait alaihi salam da yake. To sakamakon wannan da ya zama suka mai abin da suka yi mai. A taƙaice insha Allahu zan dakata a nan wurin saboda muna da wurare da yawa insha Allahu, ga yanayi na sanyi da sauransu. Sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.